Janar Sani Abacha. An haifi Janar Sani Abacha a ranar 20 ga watan Satumbar shekarar 1943 a cikin garin Kano. Ya yi makarantar firamare ta City Senior Primary School, Kano Government College, Kano a shekarar 1957 zuwa 1962. Sannan ya shiga kwalejin horas da sojoji ta Kaduna, Najeriya a 1962 zuwa 1963. Daga nan ne ya wuce kwalejin horas da sojoji ta Aldershot da ke Ingila a 1963, kwalejin horas da dakarun ƙasa ta Westminster ta Birtaniya a 1966. A 1971 ya shiga kwalejin sojoji ta Jaji da ke Kaduna, Najeriya. A 1976 ya shiga kwalejin nazarin manufofi da tsara dabarun mulki ta Kuru, Jos. A 1981 ya yi kuma wasu kwasa-kwasai da suka shafi harkar tsaro a Canada da Amurka a shekarar ta 1982. Tun daga juyin mulki na farko a Najeriya a shekarar 1966, Janar Sani Abacha ke taka rawar gani, sai wanda aka yi wa Shagari da na Babangida da kuma wanda ya yi wa Chief Ernest Shonekan. Allah ya yi wa Janar Sani Abacha rasuwa ranar 8 ga watan Yunin shekarar 1998, yana da shekaru 54 da haihuwa, sakamakon ciwon zuciya. Ya rasu ya bar mata ɗaya, Hajiya Maryam Abacha, da 'ya'ya tara, mata uku da maza shida. Muhimman abubuwan da suka faru a rayuwar marigayi Sani Abacha. Yana da shekara 24 kenan da mutuwar. An zargi gwamnatin Sani Abacha da yin kama karya da take haƙƙin ɗan adam. Har yanzu ra'ayoyin mutane sun bambanta a kan Janar Sani Abacha a Najeriya. Wanda shi ma marigayi Shugaba Muhammadu Buhari ya taɓa mulkin soja, ya yabe shi da cewa ya samar da ci gaba kamar gina tituna da bunƙasa harkar ilimi da lafiya. A 1965 ya auri Maryam Jidda, suna da 'ya'ya tara tare da amma babban cikinsu ya rasu. Abacha na daga cikin sojojin da suka yi yaƙin basasar Najeriya da aka yi da tsakanin 'yan Arewa da 'yan Biyafara, kuma ya ci gaba da samun girma a aikin soja. A 1983 ya yi fice sosai a ƙasar saboda rawar da ya taka a juyin mulkin da aka yi wa gwamnatin Shugaba Shehu Shagari. A ranar 31 ga watan Disamba bayan nan ne aka ɗora Janar Muhammadu Buhari a matsayin shugaban mulkin soja. 1985 an hamɓarar da gwamnatin Janar Buhari da sa hannun Sani Abacha a ciki. Ya kuma taimaka an ɗora Janar Ibrahim Babangida a mulkin ƙasar, shi kuma aka ƙara masa girma zuwa Manjo Janar. A 12 ga watan Yuni shekarar 1993 an gudanar da zaɓe don miƙa mulki ga farar hula kamar yadda aka daɗe ana jira, kuma sakamakon farko-farko ya nuna cewa Abiola ne ke kan gaba. Janar Babangida ya soke wannan zaɓen. A watan Ogas na 1993 an naɗa Abacha ministan tsaro bayan da Babangida ya sauka, ya kuma samar da gwamnatin riƙon ƙwarya ƙarƙashin jagorancin Ernest Shonekan. Ernest Shonekan daga 17 ga watan Nuwamba na 1993, Shonekan ya yi murabus ya kuma miƙa mulki ga Abacha a wani al'amari da mafi yawan mutane ke ganin kamar wani juyin mulki ne. Ana ganin mulkinsa na cike da cin zarafin bil'adama da take 'yancin albarkacin faɗar baki. A 1994, Moshood Abiola ya ayyana kansa a matsayin shugaban ƙasa saboda cin zaɓe da yake gani kamar ya yi. A 1995, Ogoni, Najeriya. Mulkin Abacha ya fuskanci Allah-wadai daga ƙasashen duniya da dama, kuma an dakatar da Najeriya daga Ƙungiyar Ƙasashen Renon Ingila bayan da aka kashe masu kula da muhalli tara daga yankin Ogoni waɗanda suke zanga-zangar adawa da ayyukan gwamnati da kamfanin mai na Shell. Daga cikinsu akwai Ken Saro-Wiwa, wani mai rubuta Waƙe, wanda kuma aka zaɓa cikin waɗanda za a baiwa lambar yabo ta zaman lafiya ta Nobel. 1996 an zaɓi Abacha shugaban ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Yankin Yammacin Afirka ta ECOWAS. Fabrairu 1998, Abacha ya tura dakarun Najeriya zuwa Sierra Leone a wani yunƙuri na hamɓarar da gwamnatin mulkin soja da kuma dawo da gwamnatin farar hula wacce aka hamɓarar shekara guda kafin nan. Abacha ya rasu a 8 ga watan Yunin 1998 sakamakon bugun zuciya, inda aka binne shi a wannan rana ta 8 ga watan Yuni. Bayan shekara ɗaya da rasuwar Muhammad Sani Abacha ne aka Najeriya ta dawo kan turbar dimokuraɗiyya. Allah gafarta wa mazan jiya.